'Yan uwa masu daraja, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a irin wannan lokaci. A yanzu za mu gabatar muku da cikakken rahoto ne akan abin da ya faru na yabo da kuma jinjina da godiya wadda manya-manyan maluma a arewacin Najeriya suka fito suka yi ma yayu da 'yan uwan Yahaya America, ma'ana Y America. Sun yi ƙoƙarin ladabtar da ɗan uwansu da yake fitowa yake kalaman batsa da kuma abubuwa na batsa da abin da ba su kamata ba na batsa. Sun fito fili sun bayyana godiyarsu wa Allah Maɗaukakin Sarki da kuma godiya da jinjina ma waɗannan iyalai da 'yan uwa waɗanda suka ƙoƙarin hukunta nasu. To, abin da yake da kyau shine mu sa wa 'yan uwa wannan bidiyo su saurara, daga bisani kuma sai mu yi tsokacin da za mu yi akan wannan bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammadu Aminu Ibrahim Daurawa, kwamanda janar na hukumar Hizba ta jihar Kano, kuma babban liman masallacin Juma'a. Ina miƙa godiya a madadin 'yan Hizba na ƙasa baki ɗaya waɗanda suke ƙoƙarin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, bisa mataki da wasu iyalai da dangi suka ɗauka na ladabtar da ɗansu wanda yake aikata baɗala a social media. Wannan mataki da suka ɗauka shi ne abin da ya kamata kowace al'umma, kowane family, kowace unguwa, kowane gari su ɗauka domin dakatar da lalata da baɗala da ɓarna da 'ya'yansu ko jikokinsu ko zuriyarsu suke yi, domin kar su ɓata musu suna, su ɓata wa zuriyarsu suna, su ɓata al'ummarsu suna, su ɓata wa addinin su suna, su ɓata wa yankinsu suna, su ɓata wa gidansu suna, har ma su ɓata wa zuriyarsu suna. Da haka a baka a madadin hukumar Hizba muna godiya, muna jinjina, muna addu'a ta fatan alheri ga waɗannan iyalai da suka ɗau wannan mataki na kawar da munkari da kau da baɗala da ladabtarwa ga ɗansu da ya je aikata wannan abu na zubar da mutunci da zubar da girma da cin mutuncin iyayensa da 'ya'yansa da zuriyarsa da matansa da danginsa da garinsu da ƙabilarsu. Duk al'umma suna sa muku albarka bisa wannan aiki da kuka yi, kuma muna fata sauran al'umma za su ɗau mataki irin naku, waɗanda suke da masu faɗa musu su ji, waɗanda suke da iyaye, suke da manya, za a kira su a yi musu nasiha, a ba su shawara, a yi musu faɗa, a ladabtar da su irin ladabtar da ta dace da shari'a, domin a daina aikata irin wannan baɗala da kuma irin waɗannan laifuffuka. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri, mazanku da mata. Allah albarkaci zuriyanku, Allah ya ji kan mahaifinku da ya rasu, Allah kuma ya ƙara muku dagewa. Mun gode.
A jiya mutane da yawa sun ga wani video clip yana yawo na wasu mutane masu albarka. Akwai wani bawan Allah da ake kiransa wato Yahaya Ya'u Kura, wannan shine sunansa, Yahaya Ya'u Kura, amma suna ce mishi Waye America. Wannan bawan Allah yana daga cikin waɗanda suka yi ƙaurin suna a wajen yaɗa bidiyoyi na batsa a TikTok da yin maganganu masu ainihin illa a TikTok, suna ɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Cikin ikon Allah sai aka yi dace 'yan uwansa masu addini ne, da yayyansa da uwayensa mata da uwayensa maza, sun fito babban gida kuma suna da mutunci, suna da daraja. Sai suka ga abin da ɗansu yake yi, wannan Yahaya Ya'u wanda suke ce mai Waye America, irin fitsarar da yake yi. Sai suka kira shi cewa za su zo su samai a gida, suna son magana da shi. Bai san abin da suka shiryo ba. Suka yi amfani da wannan dama suka nakaɗa masa ɗan banzan duka, suka ba shi kashi, aka mai bulala, aka mai kuma gaban matarsa, aka zane shi, aka mai bulala, aka masa horo irin wanda ya dace da fitsararre. Waɗannan iyali da suka je suka zane ɗansu, suka yi masa bulala, suka yi masa ladabi, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka yi musu albarka. Wannan iyali, ya Allah ka sa albarka a wannan gida, Allah ka saka musu da alkhairi. A madadina da ƴan uwana musulmi da ba mu jin daɗin abin da wannan bawan Allah yake yi, muna ma wannan iyalin godiya. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ka ba mu ikon koyi da halinsu na ƙwarai. Ɗan uwansu ne, danginsu ne, ba su kalli wannan ba, suka kalli ɓarnar da yake yi, suka haɗa kai suka yi masa ladabi. Da kansa ya ce ya tuba, kuma ya fito TikTok da kansa ya ce daga yau ya daina TikTok, ya tuba, ya dawo mutumin kirki, saboda ya sha jibga kuma an buge shi.
Kuma abin da aka yi an kyauta, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan sauran iyaye da 'ya'yansu ke fitsara za su yi musu irin wannan horo. Da yawa na sha yin wannan magana a nan cewa ɗan adam fa abu biyu yake masa, ko dai wa'azi ko kuma hukunci. In ya ji wa'azi ya zauna lafiya, in bai ji wa'azi ba a yi masa me? A yi masa hukunci. Abinda waɗannan iyaye suka yi sun yi daidai da shari'ar musulunci, sun kyauta, kuma abinda suka yi yayi kyau. Don haka muke musu addu'a da fatan alkhairi, muna musu jinjina a matsayinsu na mutanen kirki, kuma sun nuna wa duniya su babban gida ne. Sun nuna wa duniya cewa gidansu gidan menene? Gidan mutunci ne. Don haka Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suka yi sun yi daidai. Muna nan muna sauraron 'yan human right. Idan kun fito za mu fito. Don ka san human right mafi yawa mutanen wofi ne, ba mutanen kirki bane a ciki. Fitsarar da yake yi ba a samu ɗan human right da ya ce bai kyauta ba, saboda shaidanu ne, shaidanci suke yaɗawa. Yanzu an hukunta shi, za su fito su ce ba a kyauta ba, an ci mutuncinsa, an yi wannan a gaban matarsa. To ku fito in kun isa, 'yan human right, muna sauraron ku, muna nan muna jiran ku. Idan mutum ya lalace ba ruwanku, idan aka ladabi dan ya gyaru ya tuba ya koma ga Allah, sai ku faɗa da shi. Kenan faɗa kuke da tarbiyya, ba haƙƙin ɗan adam kuke karewa ba kamar yadda kuke faɗi. Don haka mun haska ne kusan muna kallon ku, kuma mun yi magana a kansu ne kusan mu al'umman musulmi muna tare da wannan iyalai da suka je suka yi horo. Da sun gayyace mu wurin horon ma za mu je. Duk wanda bai jin magana a taro a hora shi, kada ya janyo masifa ta shafe mu. A ƙarƙashin wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khasatan.
Wannan abu ya zamo abun a yaba kuma abun godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki, tun daga shi har malamai sun shiga wajen cewa a ƙara jinjina da kuma yabo ma 'yan uwan wannan bawan Allah waɗanda suka yi ƙoƙarin hukunta nasu. To 'yan uwa, wannan ya zamo mana aya. Duk wanda suke da fitsararre a unguwansu ko suke da mara kunya a cikin danginsu, to fa yana nuna fa su tashi su ɗau mataki a kan shi. Shi kan gaskiya yana da gata, domin ya yi ƙoƙarin samun mutanen ƙwarai sun ladabtar da shi, sun dawo da shi kan abin da ya dace. To haka muke fata a kan Soja Boy ma, a samu 'yan uwan Soja Boy da wanda za su iya ladabtar da shi, su yi ƙoƙarin ladabtar mana da shi don Allah. Sa'an nan akwai irin su Murja Kunya, da duk da yanzu dai abubuwa sun yi ƙasa ba a jinta sosai, da irin wannan Shalele ɗin nan, da duk wanda yake hawa TikTok zai ga fitsararrun mutanen nan. Kuma wallahi abin takaici, za ka ga duk musulmi ne Hausawa, musulmanmu ne Hausawa, wadda waɗanda ba musulmi ba ba sa irin waɗannan batsa da irin waɗannan suna yi, amma mu baya zuwa gare mu. Amma a ce a cikinmu a riƙa samun irin waɗannan fitsararrun marasa kunya, abin akwai ƙona rai gaskiya, akwai ƙona rai. Wanda kai abin da kai imani da shi na imani da Allah da ranar ƙarshe, da kuma cewa za ka tashi dukkan ayyukanka Allah Maɗaukakin Sarki ya saka maka, ka ga wani shi kuma yana bijirewa da gangan dan ya san kuma yana neman duniya. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen irin wannan lamari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.